أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan yammaci na 30 daidai ga watan Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ya daidai da 2 ga watan 12 na shekara ta 2024 miladiya. Don ɗorawa a cikin wannan darasi na mai albarka na karatun littafin Hallil Masail fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bid-Dala'il, ma'ana sharhin littafin Ahalari kenan. A karatun da ya gabata, ko kuma ce muna nan dai a babun rafkanuwa, wadda karatun da ya gabata muka tsaya a daidai gabar da malam ya ce haza idza tazakkara sajada aw sajadataini qabla aqdi raka'ati muwaliya, wa amma idza kana ba'da aqdaha faqala rahimahullah. Anan muka dasa aya. Yayin da mutum ya tuna sujjada ɗaya ko sujjada biyu kafin ya ƙulla raka'ar da take gaba, sai ce to amma idan ya kasance bayan ya ƙulla raka'ar ne ya tuna da sujjadan nan, faƙala rahimahullah, sai malam mai littafi ya ce wa in tazakkara sujuda. An ga gurin ko? Shafi na 112, 112. Ya ce wa in tazakkara sujuda ba'da rafa'i ra'asihi min ar-raka'a min ar-raka'ati allati taliha. Idan mutum ya tuna da sujjada bayan ya ɗago kansa daga raka'ar da take biye da wannan raka'ar da ya manta sujjadar a cikinta, sai malam ya ce tamada ala salatihi, zai ci gaba da yin sallarsa, walam yarji, ba zai dawo ba. Amma abin da zai yi ne wa algha raka'atas sahawi, zai jefar da waccan raka'ar da ya manta sujjada a cikinta. Wa zada raka'atan fi mawdi'iha baniyan, zai sake ƙara raka'a a gurin wannan wacce ya jefar ɗin. Wa sajada qabla salami in kanat min al-ulayaini, zai yi sajada qabali idan wannan rafkanuwar ta kasance daga cikin ɗaya daga cikin raka'o'i biyun farko, ko raka'a ta ɗaya ko ta biyu. Wa tadhakkara ba'da aqdi salisa, ma'ana yayi mantuwar a ta biyu sai tuna bayan ya ƙulla raka'a ta biyu. Malam ya ce wa ba'da salami, zai yi ba'adu kuma, wa illam tadhakkara min al-ulayaini, in ba a raka'o'in farko ya tuna ba, aw kanat minhuma, ko kuma wadda bata daga cikin su. Ma'ana idan wato raka'o'in biyun farko ne mutum ya rafkanwa, zai yi ƙabali ne, in kuma biyun ƙarshe ne zai yi ba'adi. Malam ya ce wata zakara ƙabala aqadi salisa, idan mutum ya tuna bayan ya ƙulla raka'a ta uku. Malam ya ce li'anna sahawa sura wal julus lam yafutaha. Ya ce idan kuma mutum ya manta sura ne ko zama, to wannan baya Kore wannan raka'ar. Malam ya ce wa man sallama shakkan fi kamali salatihi batalat salatuhu. Duk wanda ya yi sallama yana mai kokwantan cikar sallarsa, sallarsa ɓatacciya ce. Kokwanto yake yi, shin raka'a uku yayi ko raka'a huɗu yayi, bai ɗau wani mataki ba. Wadda kuma karatu ya nuna mana cewa idan mutum yana da kokwantan raka'a biyu ko uku, to an ce ya jefar da ɗaya, ya ce kawai biyun in ya so sai ya tashi cikakkiyar sallarsa, ya kore kokwanto daga ransa. To amma sai ya ƙi yin haka, ya yi sallarsa yana cikin kokwantan anya ko ta cika ko bata cika ba. Malam ya ce batalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Albayan. Malam ya ce ya'ani abin da wannan bayani yake nufi na cikin wannan kuri da aka zagaye. Malam ya ce anna man lam yatadhakkari sujuda illa ba'da rafa'i ra'sihi min ar-raka'a allati tali raka'atin naqasi. Duk wanda bai iya tuna sujjadar da ya manta ba sai bayan da ya ɗago daga raka'ar da take bin wannan raka'ar da aka yi mata ragin sujjada, aka yi mata naƙasu. Eh, malamin ya ce fala yarji ilaihi, ba zai dawo ba. Shine aka ce tamada ɗin nan. Zai ci gaba da sallarsa ne kawai, ba zai dawo ba. Lifawati tadaruki ba'a bi aqdir raka'atil muwaliya, saboda wato ai ya riga ya riski ya gama ƙulla wannan raka'a wacce take gaba. Bal malam ya ce abin da zai faru shine yulghi raka'atas sahawi, zai jefar da wannan raka'a wacce yayi ta bisa mantuwa, wa yazidu raka'atan ukhra badalaha, zai ƙara raka'a ta gaba, zai ƙara wata raka'ar canjin waccan wacce ba a yi sujada a ciki ba. Ina fatan an fahimta. Ka fahimta ko? Ka ce eh. To ya me ake nufi? Hmm? Ai ka ce ka gane. Karatun yara kenan a aji. An gane? Ya ce eh. Aka ce to me ake nufi? Ya su shiru kuma. Abin da ake nufi, kai ne ka zo ka za ka yi sallah. Sallah ce mai raka'a huɗu. Ka yi raka'a ɗaya baka manta komai ba, amma da ka zo raka'a ta biyu sai ka manta a baka yi sujjada ba guda ɗaya ko guda biyu. Kawai sai ka ƙulla wata raka'ar. In dai ka riga ka ƙulla ruku'u a wancan raka'a ɗin ta uku, to ko da ka tuno ba za ka dawo ka ce ah, na manta ban yi ruku'u ba ko ban yi sujjada ba a waccan raka'ar. Sai dai ka ci gaba da yin sallah, amma wannan raka'a ta biyun da take babu sujjada a cikinta, to ita ta zama babu ita, sai dai ka jefar da ita. Ma'ana kenan yanzu raka'a ta uku kake kullawa, amma raka'a ta biyu fa tana da naƙasu, to babu ita kawai. Yanzu kawai sai ka kaddara raka'a ta biyu kake yi, waccan ka jefar da ita. Sai ka yi raka'a wajen biyar kenan, sai ka yi raka'a biyar, saboda akwai ɗaya a ciki wacce ta gurguwa ce, ba ta da ƙafa, saboda haka ba za ta tsaya da ƙafarta ba, sai dai ka kawo wata ka yi a madadinta. Idan ka kawo wata, wa yasjudu sujudan qabaliyan, sannan kuma sai bayan ka idar da sallar ka kammala raka'ar gahe biyar ɗin ka yi, to amma kafin kai sallama za ka yi sujjada, za ka yi ƙabali ne. Aka ce amma dalilin da zai sa kai ƙabali shine aka ce idza kanatir raka'atul mulghatu, idan ya kasance wannan raka'ar wacce ka jefar minal ulayaini, idan tana daga cikin raka'o'in biyun farko ne za ka yi wannan ƙabalin. Sannan kuma walam yatazakkarha illa ba'da aqdi thalitha, ya zamto baka tuna ba sai da ka ƙulla raka'a ta uku.
Saboda me malam ya ce li ijtima'i ziyadati raka'ati wa nuqsani surati? Shi saboda ai an wato an haɗa ƙaruwar raka'a da kuma ragin sura min salisa a cikin wannan ta uku ɗin, allati raja'at thaniyatan, wacce ta koma ta zama ita ce ta biyun, ala ƙa'idati, akan ƙa'ida da malamai suka sanya, taglibin nuqsani ala ziyada. Inda aka ce an samu abu biyu ya haɗu, ga naƙasu ga kuma ziyada, to wannan naƙasun yana rinjayar ziyada ɗin, ga ƙari ga ragi, to sai ragi ya rinjaye ƙari, sai a yi ba'adi a ƙabli. Wa hadisi qiyami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min raka'ataini tarikal jalsa zalsatul wasdaniya kenan. Dalili ko ne a cikin wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya bar zaman nan na farko, kamar yadda ya gabata, ma ya ce kama sabaka. Wa yakunu sujuduhu ba'diyan, sujjadarsa za ta zamto ba'adi in lam takun raka'atul fasida mulghatun minal ulayaini, idan ya zamto wannan raka'ar ɓatacciya wacce aka jefa ta bata daga cikin raka'o'in biyun farko, tana cikin raka'o'in biyun ƙarshe ne. Aw kanat minhuma, ko kuma sun kasance waɗannan wahairin ta kasance tana daga cikin wannan raka'o'in guda biyun na ƙarshe. Wa tadhakkara qabala aqdi salisa, kuma sannan ya gama tunawa tun kafin ya ƙulla ta uku. Abu biyu ne idan ba za ka yi, shine ya zamto idan wannan raka'ar da ka ɓata wacce ta ɓaci a ciki, sai dai da sharaɗin sai a cikin raka'o'i biyun ƙarshe take, ko kuma tun kafin kai ruku'u ka tuno cewa a waccan raka'ar a na manta ban yi mata sujjada ba. To shi ne duk lokacin ita ma duk da hakan dai tunda ka miƙe, jefaffiya ce, ɓatacciya ce, ta ɓaci, saboda ai ka riga ka miƙe ma, amma dai baka ƙulla ruku'u ba, to dai ba za ka koma ba. To shine idan ka jefar da ita, in ka tashi ramawa sai ka yi sallama. Dama za ka jefar da ita ne, in mai raka'a huɗu ce biyar za ka yi, in kai sallama kuma sai kai ba'adi. Malam ya ce li'anna ziyada fi kiltal halataini muhdatun lam yatruk fiha suratan. Yace ai saboda ƙarin da aka yi a wannan hali guda biyu tabbatacce ne, domin babu wani abu da aka bari na sura, ya karanta surori a kowace raka'ar gaba ɗayanta. Sannan wala julusan, ba wani zama da aka yi a wannan gurin, tunda ba a yi ruku'un ba, ba a ma je ɗaya raka'ar ba. Malam ya ce ala ƙa'idati hadisi zil yadaini, idan aka bi ƙa'idar hadisin nan da ya gabata na zil yadaini, wa qiyamihi alaihi salatu wassalam ila khamisa, da kuma miƙewarsa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa raka'a ta biyar bayan an kammala guda huɗu. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, malam ya ce wa annal musalli, lalle haƙiƙa cikin bayanin da malam mai ahalari ya ce, lalle mai sallah idza sallama shakkan, idan yayi sallama yana mai kokonto, mutaraddidan fi kamali salatihi, yana kai kawo yana taraddadi wajen cikar sallarsa, shin sallar ta cika ko bata cika ba? Malam ya ce batalat alaihi, lalle wannan sallah ta ɓaci a gare shi. Ba a kokwanton cewa sallah ta cika ko bata cika ba, sai dai ka tabbatar da yaƙini kawai. Malam ya ce litarkihi ƙa'idatul bina'i alal yaqini inda shakki, saboda ya bar wannan ƙa'idar da aka ce ka gina sallar ka akan yaƙini in kana kokonto. Wat taraddudi fi tarki raka'atin, sannan kuma yayi kai kawo wajen barin raka'a aw rukunin, ko kuma barin wani rukuni, kamar yadda ya kasance fi hadisi Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayanku yana kokonto a cikin sallarsa, falam yadri ithnaini salla am salasan, yana kokonto bai sani ba raka'a biyu yayi ko raka'a uku yayi, aka ce to falyulghil shakka, ya watsar da wannan kokonto, wal yubna alal yaqini, ya gina sallarsa akan tabbaci, akan yaqini. Ba a so a yi sallah cikin kokonto, sai dai a yi ta akan tabbaci cewa eh, raka'a biyu na yi, yanzu saura biyu in mai huɗu ce, raka'a biyu na yi saura ɗaya in mai raka'a uku ce. Saboda haka ana so ka gina akan yaƙini. Lalle ka tabbatar da cewa ka gina sallarka akan yaƙini. Kaga bambancin wannan da wancan kenan. Wannan tana tafi wancan aiki, saboda wannan ana magana za ka ga kwan yana abin nan, ya nuna cewa raina wutar take. To tafi wancan tabbas, batiri take buƙata kawai. Saboda haka ba a so a gina sallah akan kokwanto, sai dai a gina ta akan yaƙini. Malam ya ce li'anna dhimmata la tabra'u illa bi yaqinin. Ya ce wato zimma, nutsuwa, ba ta tabbata sai da yaƙini cewa eh, wannan haka ne, hakan yake. Shi ne ilimi. Abin da ake nufi da ilimi shi ne yaƙini. Wannan abun haka yake, eh haka yake, ka sani, eh na sanya a haka yake. To ilimi kenan. To amma ka yi sallama daga sallah amma kana jahilta cewa huɗu kai ko uku, to har yanzu a cikin jahilci kake. Amma in uku kai kana da ilimin cewa uku ne, na san uku ce, sai ka ci ko ɗaya kenan. In huɗu ce kana da yaƙinin cewa huɗu ce, to baka da kokwanto. Malam ya ce wala yaƙina ma'a shakki, ba a samun yaƙini tabbatuwa in dai da kokwanto. In dai ana kokwanto to kuma babu zancen wani yaƙini kuma. To saboda haka ya zama wajibi mai sallah ya tabbatar da cewa ya gina sallarsa akan yaƙini ba kokwanto ba. Malam ya ce fasalamuhu qabala zawali shakki fi kamali salah aqdamuhu mufsidatul laha. Yace wato yin sallamarsa kafin ya kawar da wannan kokwanto a cikin cikar sallah, adamuhu, to barin wannan wato yaƙinin, mufsidul laha, ya ɓata ta. Ya zamto in dai kana kokwanto a sallarka, babban abin da ake buƙata to kafin kai sallama za ka tabbatar da cewa ga abin da yake cikin wannan sallatawa. Huɗu ce ko uku na yi, me zan yi a ciki? To ka tabbatar da cewa ga inda kake. Amma baka sanya kake ba kai sallama, to baka yi sallah ba, sallah ta ɓaci. Eh, ina fata an fahimta. Malam ya ce wasahau fi salatil qada'i kasahawi fi salatil ada'i. Yin mantuwa a sallah ta ƙara'i to ɗaya yake, ba shi da bambanci da sallar da ake yin ta ta lokacin, ta kan lokacin. Misali, mutum ne ya zo sallah ta kubuce masa har ma lokacinta ya wuce, ya zo zai yi ƙara'i ya rama. To hukuncinsu ɗaya da wanda ya yi ta akan lokaci wajen rafkanuwa in ya yi, duk abin da wancan ya yi ma haka zai yi. Malam ya ce wasu hau fin nafilati kasahawi fil faridati. Ya ce mantuwa a cikin sallar nafila hukuncinsu ɗaya da mantuwa a sallar farilla. To amma an yi istisna'i a nan, an yi togaci, aka ce illa fi sitti masail. Ya ce amma akwai waɗansu matsaloli guda shida wadda su a cikin sallar nafila idan kai mantuwa ba ɗaya yake da mantuwarsa a sallar farilla ba. Na farko sai malam ya ce alfatihatu, mantuwar fatiha. In ka manta fatiha a farilla Wannan sallah babu ita, amma an a nafila ne akwai abin da za a yi, bayani yana gaba. Wasuratu, da kuma mantuwar karanta, baka karanta sura ba. An ka manta sura a farilla akwai abin da za ka yi, amma idan a nafila ka manta sura babu wani abu da za ka yi, kamar yadda bayani zai zo. Wasirru wal jaharu, da kuma ɓoyewa da bayyanawa. Wa ziyadatu raka'atin, da ƙarin raka'a a cikin sallar nafila da kuma sallar farilla akwai bambanci. Wa nisyanu ba'dil arkani in ɗala, da kuma manta waɗansu rukunai na sallah in abin ya tsawaita. Akwai bambanci tsakanin farilla da kuma nafila. Malam ya ce albayan, bayanin wannan magana da mai ahalari ya kawo, ya ce ya'ani abin da ake nufi shine anna ahkama sujudi sahwi inda ada'i salati fi waqtiha ka ahkami sahwi inda qada'iha ba'da al-fawati. Abin da ake nufi a nan shine lalle hukunce hukuncen sajjada ta rafkanuwa wajen yin sallah wacce take ake yin ta cikin lokacinta kamar hukuncinsu ɗaya ne da sallar da aka yi ta aka rama ta ƙara'i yayin da ta wuce. Wa ahkamu sahawi fi salatin nafli ka ahkamihi fil fardi, ya ce nan ma hukunce hukuncen rafkanuwa a cikin sallah ta nafila kamar hukuncinsu ɗaya ne da sallah ta farilla, illa fi masaila sittan, sai cikin wato mas'aloli guda shida wadda yake bayyana ha ala hadha tartib, an bayyana su a wannan jere da za a yi yanzu nan. Ga sunan an jero su, ga nan an sa lamba 1, in ka je gaba za ka ga an sa 2, 3, 4, in ka buɗe can ma za ka ga an saka 5, 6. To za a bayanin su yanzu ɗaya bayan ɗaya. Malam ya ce faman nasiyal fatihata fin nafila, duk wanda ya manta fatiha a sallar nafila wacce ake ce mata lafila ko da Hausa. Kai, kun san nafila da ko? Me ce nafila? Eh. A zahar me ce? Sallah ce wace iri ce? To wace ce nafilar? Kaga ai inda kana biye sai ka ce abin da ake nufi da nafila shine sallar da ba farilla ba. To amma da ke wasa kake yi, kuke yi kai, kaga ba ku tsinkayo ba. To saboda haka a daina wasa, duk wanda muka ga yana wasa za a jefo masa tambaya ya ba da amsa. In bai ba da amsa ba kuma ga sahihun malami suna kallon sa, za su gaure dai. Malam ya ce faman nasiyal fatihata fin nafilati, duk wanda ya manta fatiha, karatun fatiha a cikin sallar da ba ta farilla ba, nafila kenan. Wa tadhakkaraha ba'da ruku'i, ya tuna a bai karanta fatiha ba sai da ya ruku'u. Yi ko kowane irin tunanin mutum yake yi kuma oho. Ni ba an taɓa yin haka kwa? A wannan lokacin sai yayi? Amin. Mutum kawai ya zo sallah ta nafila sai da ya ruku ya tuna wahi bai makaranta fatiha ba. Malam ya ce tamada, ma'ana ya ci gaba da sallarsa kar ya dawo. Wa sajada qabala salami, kawai abin da zai yi qabali zai yi, saboda ai ita nafila ce. Ai abin da ake nufi shine man salla raka'ataini masalan, misali wanda ya salla raka'a biyu, wa nasiyal fatihata fil ula, raka'ar farko sai ya manta suratul fatiha, wa tadhakkaraha ba'da aqdir ruku'i thaniya, sai ya tuna bayan ya kula ruku'u na raka'a ta biyu, ce tamada fi salatihi, ya ci gaba da sallarsa. Wa jabara hadha an-naqasu bisujudil qabli, wannan ragi da yayi sajjada qabli za ta magance shi.
Malam ya ce li khiffatiha fin nafila, saboda kasancewarta a nafila ce, ita nafila tana da sauƙi. Bi khilafil faridati, sabanin farilla. Fa innahu yulghi tilka raka'a, in a farilla ne wannan raka'ar babu ita, jefar da ita za a yi. Wa yazidu ukra, sannan kuma ya ƙara wata sallar. Wa ya tamada wa yakunu sujuduhu kama zakarna fi tariki sujudi. Sajjada sa zai kasance kamar yadda aka ambata a wanda ya bar sujada. Ai mun riƙe bayanin da muka yi na idan mutum ya bar sujada bai ya manta bai ba ko? In a ta farko, in a sujadodin farko ne kabali zai yi, in a ta biyu ne ba'adi zai yi, in kuma lokacin kafin ya ruku'u ne ya tuna, duk dai zai ci gaba, amma dai zai yi ba'adin dai. To hakan zai yi idan a farilla ne kenan. In a farilla ne mutum ya manta Fatiha bai yi ba, jefar da raka'ar zai yi wannan, ya ƙara wata, sannan kuma wa yakunu sujudihi kama zakarna fi tariki sujud. Sujada za ta kasance kamar yadda aka yi bayani akan wanda ya bar sujada. Ai malam ce abin da ake nufi, inna hukumar tadhakkuril fatihati ba'da ruku'i fi nafila yukhalifu hukumahu fil farida. Ma'ana hukuncin tuna karatun Fatiha bayan ruku'u a cikin nafila ya saba da hukuncinsa a cikin sallar farilla. Li'annahu fiha yatamada, shi a nafila a farilla zai ci gaba da sallah, amma wa yulghir raka'ati sahwi, zai jefar da waccan raka'a ta mantuwa da aka manta Fatiha a cikin ta. Wa yazidu ukra, zai ƙara wata mahalluha a gurbin waccan, li fawati tadariki ba'da aqdir ruku'i, saboda ya riski abin da ya wuce hi bayan ya kulla ruku'u, dole sai dai sake wata raka'a. Summa yasjudu li sahwihi, sannan kuma ya sujjada sa tarafkanuwa. Wa kama zakarna anifan fi tarki sujudi, kamar yadda muka ambata ɗazu wajen hukuncin wanda ya bar sujada. Ay yasjudu qabala salami in kanat naqisatu mulghatun ihdal ulayni. Ga hana ya ƙara bayani, ya ce idan wannan sallar da aka jefar din, wacce raka'ar da aka watsar da ita din, wacce take da nuqsani, in tana cikin biyun farko, to he qabali, yasjudu qabali. Wa tadhakkara ba'da aqdi thaniya allati waqa'at maqamu thaniya biduni suratin. Yace sannan kuma idan mutum ya tuna bayan ya ƙulla raka'a ta biyu, allati waqa'at maqamu thaniya, wacce ita ce za kuma ta abin wadda abin ya auku a cikin a gurbin wannan ta biyun, biduni suratin, ba tare da kuma an fara karanta sura ba. Malam ya ce tagliban lin nuqsani ala ziyada. So saboda haka a wannan lokacin wannan naƙasu zai rinjayi wannan ƙari, zai ƙabali ne li hadisi nuqsani sajadatil wustaniya fi salatihi alaihi salatu wassalam. Saboda dai duba da wancan hukuncin da annabi ya bar zama na tsakiya, zaman tahiya kenan na farko. Wa yasjudu ba'da salami in lam yakun min al-ulayni. Kusan wancan bayanin na baya ake maimaitawa. Yace zai yi sujjada ba'adi idan ya zamto ba a cikin raka'o'i biyun farko ba ne ba, aw kanat minhuma, ko kuma ya kasance a cikin raka'o'i ta biyun ne, amma wa tadhakkara qabla aqdi salisati li ziyadati muhdati. Yace kafin ya ƙulla ruku'u a wato raka'a ta ukun nan, saboda ƙarin da aka yi wannan ƙari ne wanda yake tabbatacce ne ga hinan har an gane hidan da nan. Liqa'idati hadisi zul yadaini wa ziyarati khamsati fi salatihi alaihi salatu wassalam. Saboda wancan hadisi na zul yadaini da muka ta karantawa a baya. Wannan magana ta farko kenan. Na biyu da na uku da na huɗu shine malam ya ce wa man nasiya sura, wanda ya manta karatun sura, awil jahar, ko kuma ya manta bayyanawa, awil sirra, ko ya manta sirrantawa, fi nafila, a cikin sallar nafila, wa tadhakkara ba'da ruku'i, sai da bayan yayi ruku'u sai ya tuna, tamada, zai ci gaba da sallarsa kawai, wala sujuda alaihi bi khilafil farida, ba sujada a kansa sabanin sallar farilla. Idan a farilla ne kaga kayi ragi ko ƙari, sai kayi kabali ko ba'adi. Ai inna man nasiya sura aw al-jahr aw sirri fi nafila, abinda ake nufi duk wanda ya manta sura ko bayyanawa ko boyewa A sallah ta nafila, wa tadhakkara ba'da ruku'i, bayan yayi ruku'u sai tuna, tamada wala sujuda alaihi, zai ci gaba babu kuma sujada a gare shi. Li'anna hadhihi thalathati fi nafila, domin waɗannan wato guda ukun abubuwan da aka ambata a cikin sallar nafila, min al-fada'ili, yana daga cikin mustahabbai, mustahabbi ne. Bayyanawa ko boyewa, zaka iya bayyanawa a duk lokacin da kake sallah, zaka iya boyewa a duk lokacin da kake sallah ta nafila. Sai dai abin da aka fi so a mustahabbance, idan sallar nafila ta rana ce to kai karatunta a sirrance, in ta dare ce kai karatun a bayyane. Abin da aka fi so kenan. Malam ya ce wa tadhakkara ba'da, ya ce wala sujuda fi tarki fadilatin, kuma babu yin sujada in an bar mustahabi, bi khilafi nisyaniha fil faridati, sabanin manta shi a cikin sallar farilla, fa innahu kama marra, hiya kaman yanda ya gabata, yasjudu ba'da salami fi tarki sirri li ziyada wa qabla salami fi tarki surati wal jahri lil nuqsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sujada bayan sallama, yana yin ba'adi kenan idan ya bar boyewa ya bayyana, saboda bayyanawar ƙari ce. Yana yin ƙabali idan ya bar bayyanawa da kuma wato rage sura, bai karanta sura ba, sai ya yi ƙabali saboda an yi ragi kenan. Malam ya ce wanzur adillatiha fi mawadi'iha, ya ce ka je ka duba dalilan da aka ambata a guraben da ya gabata. Malam ya ce wa man qama ila salisatin fin nafila, wanda ya miƙe raka'a ta uku a cikin sallar nafila, fa in tadhakkara qabla qadir aqdir ruku'i, idan ya tuna kafin yayi ruku'u, raja'a, zai dawo, wa sajada ba'da salami, zai ba'adi. Wa in aqada salisa, idan ku har ya riga ya kulla raka'a ta uku, tamada, kawai zai ci gaba ne, wa zadar rabi'a, sai ya ƙara guda ta zama ta huɗu, wa sajada qabala salami bi khilafil faridati, he ya ƙarin, he ya sajada ba'adi tunda yayi ƙari, ya ƙara biyu akan biyu kenan, saɓanin farilla. Fa innahu yarji'u mata ma zakara wa yasjudu ba'da salami. Yace a farilla, ya ce zai ci gaba da abin da yayin da ya tuna, kawai in ya so he ya sajada ba'adi. Inda a farilla ne kuma a sallah ka ƙara wata madadinta, to ta ɓaci ma gaba ɗaya. Malam ya ce ai illam ai inna man qama ila raka'ati salisa fi nafila, abin da ake nufi a nan shine wanda ya miƙe raka'a ta uku a sallar nafila, wa tazakkara qabla qada aqdir ruku'iha, sai ya tuna kafin yayi ruku'in wannan raka'a ta uku, raja'a jalisan, kawai he ya dawo ya zauna, wa sajada ba'da salamihi, bayan yayi sallama he yayi sujada. Saboda me zai sujada? Li ziyadati, kaman saboda ƙarin da yayi, kama marra hukumuhu wa daliluhu, kaman yanda hukuncin ƙari da dalilin ƙarin ya gabata. Wa ina qada salisa, idan ya riga yayi raka'a ta ukun nan, to tamada, kawai ya ci gaba, wa zada raka'atar rabi'a, sai ya ƙara raka'a ta huɗu, wa sajada qabala salami, he ya sujada qabali, li'anna al-qiyam ila ar-raka'ati za'ida fa innahu yarji'u mata zakara. Yace domin wato wannan miƙewar da ya zuwa ƙarin wannan raka'ar, ya ce kawai yarji'u mata zakar, zai iya dawowa ne duk lokacin da ya tuna. Wa yasjudu ba'da salami li ziyadati ala qa'idatil hadisi qiyamihi alaihi salatu wassalam ila khamisa kama sabaqa. Kawai daga nan kuma sai ya sujada bayan yayi sallama, kaman yanda aka ambato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayan yayi ƙari, shi ma nan ƙari yayi, to sujada zai yi. Raka'a sallah ce mai raka'a huɗu au mai raka'a biyu ta nafila zai yi. To bayan yayi raka'a biyu sai ya miƙe, ko zaman tahiyya dama bai ba, ya miƙe. To inda har ya riga yayi ta ukun, ya kulla ta ukun, shikenan ya ci gaba, sai ya ƙara ɗaya ta zama huɗu, kawai sai ya sallama. In ya sallama kuma sai ya sujjada guda biyu, shikenan.
Saɓanin sallar farilla, ita a farilla ne kana yin asuba sai kai raka'a huɗu, to ta ɓaci, ko azahar kai raka'a takwas, ko magariba kai raka'a shida. Duk sallar da mutum ya ƙara wata kwatankwacin wannan sallar, to ta ɓaci, ba za ma ta gyaru ba, sai dai ya sake wata. Wadda mu kuma yanzu a wannan lokacin mafi abin da ya fi shahara an fi ragi, ba a ƙari sosai saboda gaggawa ta mana yawa. Masallaci mu cizon mu yake yi a yanzu. Ɗazu he nake ganin akwai wani clip, wani ɗan bidiyo da aka yi yake gwada yadda Allah yake bai mutum ladan sadaka. In ce to da a ce mutum dandan yake ganin sakamakon sadaka, ga sadaka sosai. Saboda mutum ne ya je ya jefa wa almajiri 1,000 a cikin kwanansa, kawai ya ga alat ɗin miliyan 1 a akawun ɗinsa. Ya ƙara 1,000, ya sake ganin wata miliyan 1, miliyan 2, ya ƙara wata 1,000, sai ya sake ganin wata miliyan 3 kenan. Ai sai gashi ya je ya nemo kuɗi rafa rafa. Ya zo yana ta sawa, yana ta samun ƙarin miliyoyi. In ce to wannan abun fa da aka yi, haka Allah yake mana idan duk lokacin da ka sanya dukiyarka a cikin wani abu na alkhairi, haka zai ta ninka maka, amma ina ba ma gani. Ai da muna gani da kaga kyautata, da kaga sadaka. To amma ba ma gani. Mai imani ne kadai zai iya yadda ma in mutum ya bayar da ɗaya Allah zai bashi 10, shi ne yake daurewa ya yi sadaka. Amma gaba ɗaya lalacewa ta kama mu, ba ma iya yi saboda wai ba yanzu za a saka ma ba sai nan gaba. Wannan jiran ne mutum ba zai iya ba. Saboda haka zai wahala ka ga yanzu mutum ya ƙara raka'a wacce take, ya yi ƙari a sallah har ya ƙara ma sama da wacce yake yi, ya linka sallarsa gida biyu, zai wahala. Sai dai ka ji ana ta yin ragi, ragi aka fi. Sai abu na biyar, malam ya ce wa man nasiya rukunan minan nafila, idan mutum ya manta rukuni a cikin sallar nafila. Menene rukuni? Malam ya ce abin da ake nufi da rukuni shine kan ruku'i wa sujudi, kamar irin su ruku'u da sujada suna daga cikin farilla. To duk wanda ya manta su, walam ya tazakkar, bai tuna ba, hatta sallama, har sai da ya sallama, wa tsala, sannan kuma abin ya tsawaita, to fala i'adata alaihi, ba zai sake wannan sallar ba. Ai dama ba wajibi bace ba, ba zai sake ba. Bi khilafil farida, sabanin sallar farilla, fa innahu yu'iduha abadan, har abada ana ban wannan sallar ya sake ta in a farilla ne. Amma a nafila ba zai sake ba. Malam ya ce ai abin da ake nufi shine inna man nasiya rukunan min arkanin nafila kan ruku'i wa sujudi wa lam yatadhakkar hatta sallama wa tala, shine duk wanda ya manta rukunai daga cikin rukunonin sallah a sallar nafila kamar ruku'u ko sujjada har abin ya tsawaita, fala i'adata alaihi, ba zai dawo ba. Li'anna nafila la tuqda, domin ita ba a rama nafila, bi khilafi wuqu'i mislihi fil farida, kaman sabanin abin da irin hakan ya faru a farilla dole sai an sake. Fa innahu yu'iduha abadan, har abada sai ya sake yin a farilla ne. Li hadisi musi'i salatihi, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin nan na Khallad bin Rafi' mai bata sallah. Hadisu taraka fiha rukunaini asasiyaini, ya manta rukuni guda biyu masu ƙarfi, al-i'tidal wa tumanina, ya manta daidaito da kuma nutsuwa. Wa tsala, abin har ya tsawaita, hatta ja'a wa sallama, har sai da ya idar da sallar ya zo yau annabi sallama ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Fa qala lahu alaihi salatu wassalam ba'da radd, bayan annabi ya amsa masa, ya mayar masa da sallama, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, muttafaqun alayhi. Malam ya ce wa in tadhakkara rukuna fil faridati an qaribin, idan kuma mutum ya wannan na shida kenan, ga hinan hi ba sa lambar ba, amma ga hinan tun daga an yi dugon nan to yawwa, ya ce wa in tadhakkara rukuna fil faridati an qaribin, idan kuma mutum ya tuna rukuni a cikin sallar a farilla a harama.
To sai ya harama wa ata bima nasiya, ya zo da abin da ya manta, wa sajada ba'da salami, ya sujjada bayan ya yi sallama, ala qa'idati hadith zul yadaini, muttafaqun alayhi. To amma kaga idan a nafila ne ba zai dawo da hi ba, domin dama ba farilla bace ba, nafila ce. Ina fata an fahimta. To Allah ya ɗora mu akan daidai.
Mana wannan gurin kamar da ake magana idan kai wannan nafilolin, kamar a sallar nafilolin na rana kenan, inda ya tabbata a hadisi, malamai suna cewa wani zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya yin sallolin dare, yakan yi raka'a ɗaya, biyu, har ya kai uku a huɗu ba tare da ya zauna ba ya zama tashiya ba. To ya abin yake?
A me fa?
A kamar sallolin dare idan ya tashi.
Yawwa, kamar misali idan ka shiga sallar, za ka shiga ne da wace niyya? Da niyyar huɗu za ka yi ko da niyyar biyu? To ka shiga da niyyar kawai biyu za ka yi kai sallama, sai ka manta kuma ka miƙe, to kawai sai ka ci gaba. Shi ne abin da ake nufi.
Ka ci gaba ka ɗau wancan.
Yawwa, kawai ka ci gaba ka abin nan. To dalilin da yasa idan kai sallamar za ka yi wannan ba'adin, saboda ka riga ka ƙulla niyyar cewa biyu kai niyyar yi, amma inda huɗun ma za ka yi, shikenan babu wannan sallamar, tunda ya tabbata a sunna ana yin sallah raka'a hurhuɗu hurhuɗu a yi sallama. Kai a wani lokacin ma annabi yana ta jera salloli sai ya yi 10, daga baya kuma sai ya miƙe ɗaya sannan ya sallama, kuma duk ya tabbata. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.